Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 19 ga watan Zulhijja na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa ta ce ba za ta amince da zaɓen fidda gwanin da aka yi bayan 30 ga watan Mayu ba. Kwamitin ba da tallafi ga 'yan gudun hijira sun miƙa rahotanninsu ga gwamnatin Kebbi. Dakarun soji sun kama masu kaiwa 'yan Boko Haram kayayyaki da dama a arewa maso gabashi. Ƙasar Mali ta sanya dala miliyan 3.5 ga duk wanda ya kawo rahoton da aka kama shugaban 'yan ta'adda Gali. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana cewa duk zaɓen fidda gwani da aka gudanar da shi bayan ranar 30 ga watan Mayu, hukumar zaɓen ba za ta yi amfani da shi ba, sai dai in kotun ɗaukaka ƙara ta maido da shari'an da babban kotu ta yanke tun da farko. Babban kwamishinan hukumar ta ƙasa da yaɗa labarai da kuma shugaban kwamitin wayar da kai akan harkar katin zaɓe, Muhammad Kudu Haruna, ya bayyana haka, kuma ya yi kira ga dukkanin jam'iyyu da su yi ƙoƙarin haɗa kai da tsarin hukumar zaɓe kafin zuwan shari'an da kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke. Kuma ya yi kira ga dukkanin jam'iyyu da su yi ƙoƙarin haɗa kai da tsarin hukumar zaɓen kafin zuwan shari'an da hukumar ɗaukaka ƙara za ta yanke. Kwamishinan na INEC ya yi bayani akan abin da ke faruwa akan ƙarar da aka shigar akan ranakun da aka sanya na zaɓen fidda gwani na zaɓen 2027. Hukuncin da mai shari'a Muhammad Umar na babban kotu da ke Abuja ya yanke ya maida ranakun da hukumar zaɓe ta sanya a baya. Mai shari'an Umar ya yanke shari'an da wata jam'iyyar na Youth Party ta shigar akan ranakun da hukumar zaɓe ta ƙayyade na zaɓen fidda gwani. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa bashin da take biya a shekarar 2025 ya kai naira tiriliyan 1.90 a farkon watan nan. A ƙididdigan da ofishin kasafin kuɗin ƙasar nan ya yi, ya nuna a shekarar 2025 a kwata na uku, wanda ya ƙunshi biyan bashin wanda ya haɗa da bashin cikin gida da na ƙasashen waje, ya kai naira tiriliyan 12.6 a tsakanin watan Janairu da Satumba. Yawan kuɗin bashin yana ƙaruwa, wanda adadin shi ya kai naira tiriliyan 12.5 a farkon kwata na uku. Haka kuma, ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya bayyana cewa ƙarin gibi da ake samu na kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya take bayyanawa da ya kai naira tiriliyan 30, duk da ƙara samun kuɗin shiga na haraji da kuma ƙirƙiro da samun wasu hanyoyin kuɗin shiga. Kwamitin da aka naɗa na rabawa waɗanda suka wa matsugunansu kuɗi saboda harin da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Bagudu da ke jihar Kebbi sun miƙa rahotanninsu. Rahoton wanda aka miƙa wa mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Abubakar Umar Tafida, bayan kammala taron manyan jihar da ya gudana a birnin Kebbi. Kwamitin wanda kwamishinan kula da harkokin jin daɗin al'umma ta tallafa musu, Muhammad Hamid Jarkuka, wanda da kwamitin rarraba kayayyaki ga waɗanda harin 'yan ta'adda ya shafa a garin Ngaski da Yawuri da Shanga da kuma Koko, da kuma kwamitin da aka kafa na rarraba kuɗaɗe ga waɗanda suka rasa matsugunansu saboda harin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Bagudu. Jarkuka, wanda ya ba da rahotannin biyu, ya ce gwamnati ta kafa kwamitin guda biyu domin tallafawa waɗanda hare-haren ya shafa da kuma ganin an taimaka musu a matsayinsu na 'yan jihar. A nasa ɓangaren, mataimakin gwamnan jihar ya nuna godiyarsa ga kwamitin akan ƙoƙarinsu na gudanar da aikin, kuma ya ƙara da cewa dukkanin rahotannin gwamnati za ta duba ta gani, kuma za ta ci gaba da ganin ta tallafa wa waɗanda lamarin ya shafa. Jami'an tsaron haɗin kai da ke arewa maso gabashi sun kama waɗanda suke kai wa 'yan Boko Haram da 'yan ƙungiyar ISWAP safarar kayayyaki da dama a jihar Borno, a ƙoƙarinta na daƙile aikin ta'addanci da ke faruwa a arewa maso gabashin ƙasar nan. Mai magana da yawun dakarun tsaron, Lieutenant Colonel Sani Uba, ya bayyana haka Ya ce an ƙididdiga nasarorin da ake samu ne a yankin Sahara. Ya kuma bayyana cewa sakamakon gudanar da har-haren da jami'an suke yi ya yi sanadiyar gano da lalata maɓoyar 'yan ta'adda. Uba ya ƙara da cewa samun goyon bayan da ake yi ga ƙwararrun masana a jihar Borno da Yobe ya taimaka wajen kama waɗanda suke da alaƙa da 'yan ta'adda da dama. A cikin waɗanda aka kama har da wani mai suna Girema Aliko, wanda yake baiwa Boko Haram da ISWAP kayayyaki, wanda jami'an tsaron haɗin kai da jami'ai masu kula da gandun daji suka kama shi. Gwamnatin tarayya ta ce kusan kashi 60 na yawancin hanyoyin arewacin ƙasar nan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kammala su, kashi 40 kaɗai ya rage. Ministan ayyuka David Umahi ya bayyana haka a wani taron da ya gudanar a jihar Gombe bayan duba wasu manyan hanyoyi da ya haɗa da jihar Gombe da Biu da ke jihar Borno. Ya bayyana cewa gwamnati ta rarraba ayyuka a gaba ɗaya faɗin yankin ƙasar nan domin ganin ci gaban al'umma a faɗin Najeriya. A nasa martanin, Gwamna Muhammad Yahaya ya bayyana cewa yin hanyoyi ba ƙaramin ci gaba zai kawo wa gwamnatin jihar Gombe ba da kuma ƙara inganta martabar jihar. Ya ƙara da cewa gudanar da hanyoyin yana cikin ƙudurin gwamnatin jihar na ganin ta tallafa wa jin daɗin al'ummar jihar da kuma kawo musu hanyoyi da za su ci gaba a ƙasar nan. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa canjin yanayi na barazana ga harkar nomar abinci da tsaro a faɗin ƙasar nan, inda ta yi kira ga 'yan Najeriya da su yi ƙoƙarin samun hanyoyin da za su magance lamarin idan ya faru. Daraktan cibiyar kula da canjin yanayi na hukumar kula da muhalli, Iniobong Abiola Ewe, ya yi wannan gargaɗin a lokacin da yake tattaunawa da wasu ɗaliban makarantar sakandare a ranar tunawa da kula da muhalli na duniya. Abiola Ewe, wanda ɗaya daga cikin ma'aikatan hukumar Dolapo John Ekigbe ya wakilce shi a wurin, ya ce canjin yanayi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo matasan zamani ƙalubale a yanzu da kawo musu ƙalubale wajen sanin makamansu. Tun farko da yake bayani a wajen taron, shugaban shirin Chimere Ohajinwa ya ce gudanar da shirin a dukkanin shekara zai taimaka wajen faɗakar da al'umma akan sanin canjin yanayi. Fadar shugaban ƙasa ta ce ta maida hankali wajen ganin an sako yara da malamai da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo da Borno, inda ta bayyana cewa ganin an dawo da su shine babban abin da gwamnati ta sanya a gaba da ganin an yi nasara akan 'yan ta'adda. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da jami'an tsaro a Abuja. Ya ce sabbin hare-haren da ake samu a kwanan nan ba ƙaramin koma baya yake kawo wa ƙasar nan ba. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnati ta mai da hankali wajen ganin ta kawar da aikin ta'addanci a ƙasar nan, kuma ta bayyana cewa an tura jami'an tsaro domin ganin sun ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Ministan da ke magana a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa duk wani ƙoƙarin da ya kamata ana nan ana yi domin ganin an ceto yaran da aka sace. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya sama da naira biliyan 1 wajen ba da guraben karatu da ba 'yan makaranta rance da kuma kula da wasu ɓangarorin ilimi a cikin shekaru 3 da ta yi a kan mulki. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Ahmad Maiyaki ya bayyana wa manema labarai haka Ya ce an yanke ƙudurin haka ne domin kawo wa ɗaliban manyan makarantu samun sauƙin gudanar da karatunsu da kuma tallafawa 'yan makaranta samun sauƙin kashe kuɗi a karatunsu. Ya kuma ƙara da cewa tallafawa karatu yana ɗaya daga cikin abubuwan da Gwamna Uba Sani ya sanya a gaba. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin ta ƙirƙiro da wasu hanyoyi da za su tallafa wa harkar ilimi a faɗin jihar. Kamar yadda Mai Yaƙi ya bayyana, ya ce ɗaya daga cikin muhimman abin da gwamnatin jihar Kaduna ta samu tun bayan hawanta kan kujera shine rage kuɗin makaranta da ta yi da kashi 5 a gaba ɗaya faɗin jihar. Ɓangaren Agbo Major na jam'iyyar NNPP ta yi kira ga shugaban hukumar zaɓe Joash Amupitan da ya ajiye aikinsa akan ya ƙi bin dokar da kotu ta yanke akan rikicin shugabanni. Major, da yake ganawa da manema labarai a Abuja, ya ce INEC ta ci gaba da amincewa da wasu mutane ne kawai a matsayin shugabannin jam'iyyar, ba wanda kotu ta sanya ba. Duk da cewa an yanke hukunci da dama, amma shugaban INEC ya yi watsi da sakamakon shari'ar. Ya jaddada cewa halin da ake ciki a yanzu ya saɓawa dokar dimokuraɗiyya, kuma zai iya sanya wasu 'yan jam'iyyar su gudanar da zanga-zangar lumana zuwa hukumar zaɓe. Kamar yadda ya faɗa, ya ce rikicin shugabancin jam'iyyar kotu ta kammala da shi, kuma ta ba da sakamako, inda ta amince da kwamitin da aka kafa na amintattun jam'iyyar. Gwamnatin mulkin soja na ƙasar Mali ta sanya dala miliyan 3.5 a matsayin kuɗin lada ga duk wani wanda ya ba da rahoton da zai sanya a kama ko a kashe shugaban Alƙa'ida na yankin Sahel, Iyad Ag Ghaly. Ghali, wanda shine shugaban ƙungiyoyi da dama a yankin na Sahel, kuma shine shugaban da suke jagorantar tada hankali a yankin ƙasashe da suke Sahel. Ghali, wanda shine shugaban 'yan tawayen ƙasar Mali, kuma yanzu haka yana cikin jerin sunan 'yan ta'adda wanda ƙasar Amurka ta sanya jerin sunayensu da kuma kotun duniya yanzu haka tana neman su, kuma ana ƙalubalantar sa da laifuffukan hare-hare da dama a yankin. A bayanan da aka fitar ta kafar talabijin, shugaban ƙasar na Mali ya ba da CFA biliyan 2, wanda ya yi daidai da dala miliyan 3.5, ga duk wanda ya kawo wani rahoto da zai sa a kama ko a kashe shugaban na 'yan tawaye. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool ta bayyana sunan Andoni Iraola a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar bayan korar da ta yi wa Arne Slot akan gaza ƙoƙarinta a gasar Firimiya na bana. Iraola tun a farko yana cikin masu horar da 'yan wasa da ke ganin zai maye gurbin Slot. Amma ƙungiyar na Liverpool bata bayyana ko kwantaragin shekaru nawa suka ba ɗan shekaru 43 ba. Amma wata kafar yaɗa labarai na Birtaniya ta bayyana rahoton cewa an ba shi kwantaragin shekara 2 ne. Iraola, wanda a da shi ke horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Mirandes da Larnaca na ƙasar Cyprus. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa ta ce ba za ta amince da zaɓen fidda gwanin da aka yi bayan 30 ga watan Mayu ba. Kwamitin ba da tallafi ga 'yan gudun hijira sun miƙa rahotanninsu ga gwamnatin Kebbi. Dakarun soji sun kama masu kaiwa 'yan Boko Haram kayayyaki da dama a arewa maso gabashi. Ƙasar Mali ta sanya dala miliyan 3.5 ga duk wanda ya kawo rahoton da aka kama shugaban 'yan ta'adda Gali. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi. Ni Aisha Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.